Da zuwa shafin Arewa Top TV. Domin samun dukkan shirye-shiryenmu, ku danna mana alamar subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa. Ku danna mana alamar like a duk tutorial namu, kuwa hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ne shirye-shiryenmu yana burge ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka da kasancewa da Arewa Top TV a wannan lokacin. Bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne yadda za ga security na Facebook ɗinka ko kuma na Gmail ɗinka, ko kuma ka ga security mutane. Idan kana so ka ga password ɗin mutum na Facebook ko kuma na Gmail ko na wani abinsa daban, to hanyar da za ka bi ka ga wannan security na yi, hanyar da za ka bi ka ga wannan PIN ɗin na yi. To bari mu je ga tutorial ɗin. Kafin mu je ga tutorial ɗin, mana mai masu roƙon ku, idan ba ku mana subscribe ba, ku danna mana alamar subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa. To bari mu je ga tutorial ɗin. Da fari sai mu je ainihin browser da mutumin yake amfani da shi. To mu ana da Chrome muke amfani, mu danna. To sai mu danna wannan kenan. To in ya kawo mana, sai mu zo setting. In muka yi ga setting, bayan mun shiga setting, sai mu duba ina ne password. To ga ina password, sai mu danna. To bayan mun danna, to sai mu je mu duba wanne application ne mutum yake amfani da shi ko kuma wanne ne wanda ya ɗaura. Kaga Facebook da wawa, to ga yin dukansu. To bari mu shiga wannan. Idan muka duba, to wannan shine site, wannan user, wannan password. To yi mu danna wannan alamu mai kama da idon nan. Idan muka danna shi, to zai nuna mana wannan pin ɗin. Idan kuma muka sake danna shi, zai ɓoye mana. To wannan shine hanyar da zamu bi muga duk wani password ɗin mutum, muga duk wani pin ɗin mutum, muga duk wani security mutum. To ta nan ne idan ka karɓi wayan mutum, idan kana so ka ga security sa, to ta nan ne za ka yi amfani da shi har ya kai ka inda za ga wannan password ɗin na yi. Mun gode da kasancewa da Arewa Top TV. Idan bidiyon mu ya burge ku, ku danna mana alamar subscribe, sannan kuma ku danna mana alamar like. Ku yi share ɗin bidiyon mu kowa da kowa ya samu daman gani. Mun gode, mun gode.